أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta wato ainihin Juma'a, ranar da ta yi daidai da 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo daga Makka zuwa Madina shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan 11, shine Nuwamba, shekara na 2018 shekarar miladiya. Ko 12 ne? Watan 12 ko 11? A wannan masallaci da ke nan garin Lome, Abuja. Ina ganin ɗan uwa ba su manta fuska ba, na taɓa zuwa na masallaci na gabatar da lakca shekara ɗaya da wani abu. Domin ta sa lokacin ƙoƙarin dawowa, amma kasancewan abubuwa da ya wato ainihin sa gaba ya sa ba mu samu dama ba, sai yau Allah Maɗaukakin sarki ya yarda. Domin gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama cikin ni'imarsa da yardansa muka taho wannan masallaci na nan garin Lugbe domin gabatar da lakca ga 'yan uwa. Wannan lakca tana da take shine jarabawa a rayuwar mummuni. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci halittu baki ɗaya, dukkaninsu bayan ya halicce su sai musu wani kira da kasumanci. Don ya halicce su ba haka kawai ya halicce su ba, akwai wasu jarabobi da za su biyo baya bayan halittarsa. Shi ne da kanshi Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mu waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yarda da jarabawan Allah Maɗaukakin sarki, cewa a hasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. To sai ce wa laqad fatanna allazina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Allah madaukakin sarki yake cewa yanzu mutane suna tsammanin ko idan sun ce sun yi imani a ƙyale su, ko su yanzu sun zama 'yan gaban goshin Allah, ba za a jarrabe su ba. Allah ya ce hakika mun jarraba mutanen da suka wuce bayan ba ku ne farau ba, kuma mun yi haka ne dalilin saboda ya bayyana a gane waɗanda suke da gaskiyar imani da wanda kuma suke ikirarin imanin amma a baka ne bai kai zuci ba. To Allah madaukakin sarki ya yi irin wannan kira kuma ta tabbata, manya-manyan malamai sun tabbata mana cewa dukkanin mutane bayan Allah kowa yana irin yanayin surar da Allah ya halicce shi, bai koma yanayin surar da Allah ya halicce shi da halinsa sai a lokacin da jarabawa ta faru. Daga lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarraba bayansa, to daga lokacin ne kake ganin mutane suke komawa a yanayinsu yadda Allah ya halicce su. Amma idan ba a jarrabu mutane ba, ba ka gane hakikanin mai gaskiyar imani da wanda yake wato ainihin ƙarya a cikin imaninsa. To saboda haka kuma gwargwadon jarabawan da Allah zai maka, gwargwadon imanin. Yanzu akwai jarabawan da idan an ɗauke ta an ɗora da jarabawan da Allah yake ma wani, in ya ɗora maka to kai ka ficewa za ka samu matsala. Shi kuma wannan nan shi ma in aka ɗauko jarabawan wani aka ɗora masa, shi ma ya samu matsala. Saboda gwargwadon imanin shi, gwargwadon imanin ne ga gwargwadon mai jarabawan da yake samun mutum. To saboda haka abin da za mu fara mawaiwaya shine a cikin harkan jarabawan mummunai shine sai mun faro daga farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin shine jakada wanda yake da shi muke koyi kuma shi muke gwada mizanin mu.
To shine za mu duba magani sai mu yi muƙarana akan jarabawoyin da ya same sa da kuma abin da ya sami sahabbansa da kuma abin da ya samu sauran annabawa, wanda yake za mu ɗauki darasi masu yawa a ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne wanda ya kasance Allah ya ɗaukaka shi bayan ya haɗu da jarabobi masu yawa. Kuma idan kaga Allah Maɗaukakin sarki ya jeho ma jarabawa, ba manufar kawai a ƙyale ka a ɗanɗana a ga kana da imanin ko baka da shi ba, ba manufar ka ne ba ne wannan. Manufar shine bayan an gane kana da imanin, to akwai wani matsayi da Allah yake so ya kai ka, to sai ya jarrabe ka, sai daga kai kai ka matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune lafiya cikin al'ummarsa. To amma da jarabawa ta tashi zuwa masa ta annabta, kafin ya samu wannan annabtan yayi bauta kala, amma bayan ya samu annabtan kuma jarabawa suka riƙa biyo baya wani kan wani, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi da kansa, yake cewa duk wata jarabawa wanda za ku samu, mu annabawa mun fi ku samu jarabawa. Duk wani jarabawa wanda za ku samu, aka ce daga annabawa sai salihai bayi, su ne wanda suka fi kowa shiga jarabawa a rayuwa. Kuma Allah ya jarrabe ka ba shi yake nuna baya son ka. Hasali san ne yasa yake jarraba ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga cikin abin da ya bayyana mana a halin rayuwarsa kafin ya samu duk wani abin da kake tunani na ɗaukaka, domin da kanshi Allah ya ce wa rafa'ana laka zikra, mun daga darajanka. Allah da kanshi ya faɗa akan annabi da alƙur'aninsa, yake cewa wa innahu la zikrun laka wa liqaumika fa sawfa min tus'al. Wannan Qur'anin da muka baka zai zamanto abin ɗaukaka ga kai da mutanenka, da sannan kuma za a tambaye ku a kansu. Ai idan kuka koma tarihi ko karanta, za ku samu bayan annabi ya zama mai wa'azi, ai ya tara ahalinsa da dukkanin iyalansa a dutsen ne, dutsen Safa. Da ya tara su sai yake ce musu, idan na gaya muku cewa akwai wasu mutane za su taho daga waje kaza za su kawo muku hari, za ku yi? Aka ce duk family nasa da sauran mutanen gari duk an haɗa rana. Suka ce ai dole mu yadda, saboda kai baka taɓa mana mai baka taɓa mana ƙarya ba, kuma ba mu taɓa tuhumanka da wani ha'inci. Sai ce to ni abin da nake so in gaya muku shine ku yadda ni manzon Allah ne. Tun daga kan wannan maganar annabi ya fara ɗauki badari da wannan mutane. Wa ya fara daga hannu ya fara nuna masa yatsa shine wa amin sabila. Ya ce masa tabban laka ya ne ya Muhammad, tabban laka. Shine Allah ya saukar da aya sura sukutun da sunansa ƙarara, Allah yana la'antarsa ta dalilin ya taɓa farin jaka da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya buga da shi, ya zo ya sake samun jarabawa tsakaninsa da Abuja. Aka ce annabi idan ya kama hanya zai tafi kasuwa ya je mutane wa'azi, Abu Jahal shi ke biyo annabi a baya yana cewa kar ku yi imani, shi makarici ne. Yana bin annabi a baya, annabi yana tafiya. Ba nan ta tsaya ba, bayan wannan kuma ya yi ikirarin cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nufi ɗakin Ka'aba zai yi ma Allah mai sallah, ya ce wallahi sai na taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to in muddan ku idan yayi yunkurin taka wuya ta, to tabbas tabbata hakika yau sai kun gama da aiku sun kama Abu Jahal sun kai jahannama. Duk wanda bai taba ganin mala'ika ba, to billahi lazi ranar sai ya gan shi. Saboda ai annabi ba wasa ba ne, ai ba a taba annabi a kwanan lafiya ko shi yasa Allah ya ce mishi kalla la tuti'u ko wasjid wasjid waqtarib ko Allah ya ce kakka saki ga musu da ka je din kai din in yayi sai zo ta ka bayyana. Aka ce annabi aka sa rana, mutane suka dinga zuga Abu Jahal, suka ce to ai mun san kai zaka iya kaza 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 kaza, mun san kai magana tabbas tabbata hakika. Kafin ka ce mai mutane an tara a ɗakin Ka'aba ana jira a ga me zai faru. Kun san akwai mutane wasu in fitina ta taso su yan kallo ne. Eh, su yan kallo ne da yan ziki. Annabi ya fara sallah, ya yi ruku, ya koma ya kafa kai ya yi sujuda. Sai ga Abu Jahal Ka ce to gaba shi ta ya fada fa zai ya fara sujuda, kai kuma kayi alƙawari ka cika alƙawari. A wata ruwaya aka ce cewa ya gaskiya na hawan da yaron ya faɗi magana billahi da zai ta tabbata. Wasu suka ce a'a, ai sai da ma ya kama hanya ne zai taka wuyan annabi, aka ce ta yi juyo abu. Aka ce me faru? Ya ce na ga wani abu ban tsoro ne ya tsorata ne. To nan jarabawa ba nan ta tsaya ba. A rayuwar annabi wannan muka ce za mu ɗauko shi sai ya cinye lokacin ana, amma muhallin sha da shi ne jarabawan da annabi ya shiga. Akwai wata rana da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shugaban halitta baki da Allah ya jarrabe shi da yunwa. Aka ce sai da ya kwana uku bai ci ba, bai da abin da zai ci. Sai kama hanya, sai ya shiga duk ɗakin mata sai ya zagaya. In ya shiga wannan ɗakin sai ya ce akwai abinci? Ya ce na ba komai. Ya shiga ɗakin da yamma kaf, aka ce ɗakin matansa gaba ɗaya sai da ya kewaya tas, bai samu abin da zai ci ba. Aka ce ina ya nufa? Aka ce ya nufi gidan ƴarsa na Fadima, gidan Sayyidina Ali kenan. Yana zuwa ya sallama, na Fadima ta ansa ta masa marhaba. Sai ce neman abinci kawai, kina da abin da zan, kina da wani abinci ki bani in ci? Na Fadima ta ce wallahi babu. Annabi fa wanda yake farin jakada. To sai kama hanya sai kuma sai haƙura. Ana cikin haka sai na Fadima ta ce ina zaune sai ga wata baiwa Allah ta aiko min da wato abinci. Tana aiko min da abincin nan sai na kira Hassan da Hussein. Sai na duba sai na ga abincin gurasa ne da kuma nama a ciki. Sai na ce ku je ku kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka je suka kira, suka ce abinci fa ya zo. Sai annabi ya juye ta. Abincin da shi kadai ne, abincin da mutum ɗaya ne zai isa. Mutum ɗaya zai ci yake shi. Na biyu in ya ci ba za su bi zai isa ba. Ya dawo, yana dawowa aka ce abinci ne, sai ya ce a kawo abincin. Na Fadima ta ce da na buɗe abincin zan kawo masa sai na ga ya fi da yawa. Za a kawo shi gaban mai farin jaka da Annabi Muhammad. Shi kanshi abinci ya san annabi ai. Aka ce in yana cin abincin ma tasbihi take yi. Kai yanzu ma ka kana cin abinci tana tasbihi, ai akwai matsala ko kuwa? Akwai matsala. Kana cin abinci ka ɗauko dan waje ka ji ya ce subhanallahi. Ai an gaba samu matsala, tashi zaki kudu. To amma annabi saboda mu'jiza yana cin abinci tana tasbihi. Ana kawowa sai na ta ce na haka abincin ya ƙara yawa. Annabi bai sa hannu ya ci abincin ba. Sai ce ina Aliyu? Aka ce yana waje. Ya ce aje a kira shi. Aka kira shi. Ya ce a kira duk sauran matansa, duk inda ya zaga nan babu abinci, ce duk suka zo. Duk suka zo. Ga nanan Fadima, ga Hassan, ga Husaini, duka suka haɗu Ahlul Baiti baki ɗaya. Ka san mu Ahlus sunna muna magana cewa Ahlul Baiti su ne iyalan gidan manzon Allah tare da wa? Tare da matansa. A yayin da waɗanda ba sunna ba suna ganin cewa ƴaƴan annabi su ne Ahlul Baiti banda matansa. Kaga wannan ai gaya ne wajen jahilci da rashin hankali. To mu ba mu yadda da wannan ba, tunda ya kira su baki ɗaya ya zo sai ce kuma sa hannu mu ci wannan abincin. Suka sa hannu suka ci, suka ci. Aka ce sai da suka ci, na Fadima ta ce kaf sai da muka ci abincin nan kowa ya kushi, amma abincin ya yi saura. Albarkacin hannun wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce da abincin ya saura sai ta ce muka bi kaf makwabta muka raba musu, su ma suka samu albarkacin wannan abincin. Muhallin shahid shine jarabawan da annabi ya shiga. Ya shiga jarabawa bayan wannan ta yunwan cikinsa. Ya shiga jaraba ta inna na shine bugawa da kafirai. Akwai sanda ya je Taifa wanda mun karanta a tarihi da dama. Aka ce an fasa masa kai, an faɗa an cire masa haƙori ɗaya. Wannan shine jarabawan da annabi ya fuskanta a rayuwarsa. Idan kuka lura hatta sahabbansa su ma sun sami irin wannan jarabawa. Kuma Allah ƙa'ida ce yake dubawa. Idan kuka duba auren Sayyidina Ali dawa da Nana Fadima, Allah ya ƙara mata musu yadda baki ɗaya. Aka ce lokacin da annabi zai aurar da Nana Fadima ga Sayyidina Ali, Aliyu bai da koda sadaki. Annabi ya kira shi ce kana da sadaki? Ce ban da shi.
Suwa suka taimaka ma Ali ya samu sadaki ya auri na Fadima? Su ne Abubakar dawa da Umar. A yau ɗan shi a bai san duk wannan matsalar ba. Daidai kawai ya gani an yi abu a sama, saboda haka kawai sai ya haura, da ya haura kawai sai ya riƙa sakin maganganu. Amma asalin abin suwa suka taimaka masa? Abubakar. Da wani bargo nan bargon aka je kasuwa aka siyar da bargon. Waye Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu wannan bargon ya je kasuwa ya je mata kayan ɗaki? Annabi ya ba mu Abubakar ya ce je ka sai mata duk abin da ya dace. Ya je siyo mata ya kawo. Aka ce ba aka na Fadima da kanta take ba da labari, tace jarabawa wanda suka shiga shine an aiko mata, tace ba abin da aka aiko mata da shi wanda yake na kwanciya face filo wanda aka cika shi da abubuwan da biyu da fata aka ɗinke, shine fila. Sannan abin da suke kwanciya a kai shine fatar rago. Ta ce idan mun kwanta shine a matsayin katifa yanzu, shine idan mun kwanta a kai da daddare da safe sai mu kakkabe mu sami ruwa mu kakkabe mu shanya, shine abin kwanciya. Ta ce ni gaba ɗaya aka ce na Fadima ta bata jimi ba ta da ba wato ainihin duk ta bi ta koɗe. Duk in annabi ya daidai ta ya haƙuri da mijinki. Amma mun wata yanzu haka ake, ka gwada ka gani wallahi ko da tabarma ne ko kuwa. Ni na ga macen da wallahi billahi azim aka je aka ran da za a daura aure rana aka rusa abu, wai an je an ga ɗakin ɗaki ne ne, saboda haka wai ɗaki ne akwai fagado sannan akwai kujeru, wai sai dai ciki da falo ta kan wannan suka raba abu suka kashe abu. To gana na Fadima tana kwanciya akan fatan rago. Ta ce ita da Aliyu suka zauna suna complaining. Ali na cewa wallahi saboda tsabagen jan ruwa a rijiya akan hidiman da zaki a gida ƙirji na ciwo yake. Ta ce to kai ba kai kadai ba ne, to ni ma saboda tsabagen aikin gida kan hannuna duk yayi goro, duk yayi kanta. Sai Ali ya ce to yanzu menene solution? Ta ce ya ce ta ce to sai dai na ji daga gare ka. Ya ce ni dai ina ganin solution matsala in magance wannan matsala. Na ji labarin an ce an kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fursunonin yaƙi, mu je ko zai ba mu guda ɗaya ya riƙa mana aiki a gida mu samu sauƙin nan. Ta ce to ki je ki gaya mashi, ki gaya wa mahaifinki ba mu guda ɗaya. Ta ce to shikenan. Ta ce sai na tafi gidan mahaifina shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina zuwa sai ne sallama, ina sallama sai muka gaisa da shi. Bayan mun gaisa da shi sai ta ce mata lafiya lafiya Fatima? Ta ce lafiya lau, kawai na zo ne in gaishe ka. Ta ce kunya ya hana ni in tambayi manzon Allah mahaifinta ba. Ta ce kunya ya hana ni in tambaye shi. Ta ce haka na dawo gida. Ali ya ce min kin tambaye shi? Ta ce wallahi ban tambaye shi ba, ni ina jin kunya. Sai ce to mu je. Sai ya bi ta suka tafi su biyu gida. Suna zuwa sai suka masa sallama. Sai ce haka ne Aliyu? Sai ya ce abin da ke faruwa ya Rasulullahi gashi gashi, wallahi na bagen jan ruwa ƙirji na ciwo yake. Ita ma ta ce ya Rasulullahi na bagen aikin gida kalla hannu na haɓo ruwa. Ya ce to menene kuke nufi? Wace muna nufin cewa ɗan fursunonin da aka kawo maka muna so ka ba mu guda ɗaya ya riƙa mana aiki a gida. Annabi ya kalle su sai da ya rantse maya, ya ce na rantse da Allah da ya halicce. Aka ce duk duniya ba wanda annabi yake so irin da na Fadima, kuma tana bala'in kama da shi. Aka ce idan ka hango na Fadima daga nesa, banci ita mace ba ne da zaka ce manzon Allah ne. Nana Aisha ta ce lokacin da annabi yake kan gadon mutuwa, Nana Fadima ta kamo hanya tana so ta zo ta gana da mahaifinta kafin ya rasu. Ta ce tana tahowa kana mishiyatu haka mishiyatu Rasulullah, tafiyanta kamar tafiyan manzon Allah. Wannan fa a cikin littafin mu ne, amma wayancan yan shiyan suka ce mu makiyan su ne. Allah ta'ala ka kiyaye, ba mu halin shahidin mu muke magana ba kina kai. Annabi ya rantsa ya ce wa'annan fursunonin an kama su ne, kuma wallahi zan siyar da su. In na siyar da su kuɗin zan ciyar da sahabbai na wa'inda su ne Ahlus sufa, ba zan ba ku kuɗai ba. Ba zai yiwu in ɗauka in ba ku ba in ba sahabbai na da yunwa. Kun ji shugaba ne. Yanzu aka shugabannin mu suke haka suke, yayansu suna ina? America, Dubai, koko Ingila.
Ya ce zan sayar da su in ciyar da ahli sufa. Ahli sufa wasu sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, talakawa ne waɗanda suke ba su da kuɗi. Aka ce da suka yi hijira suka zo masallacin manzo Allah, daga cikin su akwai wanda wando kaɗai yake da shi bai da riga, ita kaɗai yana yawo ba riga kenan ba gari. Akwai wanda shi kuma rigan yake da shi bai da wando. Akwai wanda shi kuma yana da wandon da rigan bai da takalmin sawa. Aka ce haka suke yawo a garin Madina. Sun tare a masallacin manzon Allah a irin halin da annabi yake ciki, ya kwana uku bai ci ba. A gidan annabi ba ake kawo musu abincin da suke ci. Yace wa'annan zan sayar da su in ciyar da ahli sufa da su. Ku je gida kawai ku yi haƙuri. Sai suka tafi gida. Bayan sun tafi gida, Nana Fatima ta ce har mun kwanta mun fara bacci, sai mun rufa a cikin bargo, sai ga annabi ya biyo bayan mu. Ya biyo bayan mu yana tahowa, sai ya tashe mu, sai muka tafi. Sai ya ce mana, ba na gaya muku abin da ya zamanto ya fi wannan ɗan aikin da kuke nema muku aiki ba? Sai muka ce bala ya rasu. Sai annabi ya ce ku riƙa cewa subhanallah so goma goma a kowane sallah, walhamdulillah so goma goma, wallahu akbar so goma goma, duk bayan ku idan da sallar farilla. Ya fi muku alheri da ba ku wannan ɗan aikin. In kai da zaka ce a raina mawai koko, amma da yake su sun fahimci abu. Ali ya ce wallahi tunda annabi ya gaya mun haka, har na mutu, har sai da Allah ya amshira, har sai wato har ƙarshen rayuwarsa bai daina wannan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sau goma goma. Abinda muke so mu tabbata na shine jaraba wanda su ma ta same su a rayuwa. Ina fata kun gane. Shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai da ya kira shi ya lallashi shi ce isbir kama fasbir kama sabar ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum. Ko kai haƙuri kamar yadda sauran annabawa suka yi haƙuri, kar ka sake ka musu gaggawa. To yanzu ya kamata sai mu waiwayi annabawa ya kuma su ma suka yi haƙuri. Haka ne ku? Bari mu fara ɗaukan annabi Ayyuba, wanda ya shiga jarabawa a rayuwarsa. Annabi Ayyuba, Allah madaukakin sarki ya ba mu labarinsa a cikin suratul Sad. Allah ya ce wazkur abdana ayyuba izna da rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa azab. Sai Allah ya ce masa urkud bi rijlika haza mughtasalun bi baridun wa sharab. Ayyuba, Allah madaukakin sarki lokacin mutum ne mai arziki, yana da fa'yan wato ainihin wayanda suke yan fada, sannan yana da dukiya, yana da kayan gona, sannan bayan kayan gona yana da dabbobi, ga 'ya'ya Allah ya bashi, ga mata Allah ya bashi, komai na duniyar nan Allah madaukakin sarki na jin daɗin duniya Allah ya mallaka ma annabinsa Ayyuba. Amma da Allah ya tashi jarraban annabi Ayyuba, sai Allah ya kashe 'ya'yan gaba ɗaya. Gidan da yake da shi ya rushe, ya faɗo mai 'ya'yan suka mutu. Dukiyo wato dabbobinsa gaba ɗaya da yake da shi kaf ciwo ya kama su suka mutu. Dogaran da yake da shi da 'yan fada da suke nan kaf suka watse suka ba shi wuri, saboda yanzu babu kuɗin. Gonan da yake da shi kaf ta ƙone, yanzu abin da za a ci ma ya gagara. Allah bai bar shi haka ba, shi kanshi sai da ya sa mashi cuta a jikinsa. Cutan da Allah ya sa masa ya ci gaba sai da ya shekara wajen nawa, shekara masu yawa yana fama da ni cuta a jikinsa. Har mata shi take ce mishi baka roki Allah madaukakin sarki bai yayi maka wannan cutar? Sai ce baki da hankali, shekara na wajen 70 ina wajen lafiya na lau, ai idan kin ga na roki Allah madaukakin sarki ya yaye mun wannan cutar, to ina ga na sake wani shekara 70 ne da cutar sannan zan roki Allah ya yaye. Ai na ga ma Allah mutunci, yana ganin ma ya roki Allah ma yana ganin kamar mutunci ne. Ai Allah ya hana ciwon da ya jefa mu da jarabawan da ya jefa masa. Shine sai Allah ya ce wazkur abdana ayyuba, am ka wato aini ambaci wato bawan annabi Ayyuba, izna da rabbuhu, lokacin da ya kira ubangijinsa, anni masani shaytanu bi nusbin wa azab, cewa shaytan ya shafe ni da wani azaba da cuta a jikina. Sai Allah ya ce masa urkud bi rijlika haza mugtasalun baridun wa sharab. Aka ce buga kasan kafansa a ƙasa, zai samu ruwa yana ɓuɓɓugowa ya sha, zai warke daga ciwon da yake. Matarsa ko ya ce wallahi in na warke wannan magana da kika yi sai na miki bulala ɗari. Kawai magana da ta yi, saboda bayan Allah ne waɗanda suke bi sun yarda da jarabawan da Allah ya musu.
Aka ce bayan Allah madaukakin sarki ya gama masa jarabawa, aka ce sai Allah ya ce wa wahabna lahu ahlahu wa mislahu ma'ahum rahmatan minna. Iyalansa da ya rasa bayan yayi haƙuri da irin jarabawan da ya same shi, bai tsaya yayi biye biye ba ko yayi zargi zargi. Ka san in wasu idan jarabawa ya same su, yanzu da zai fara zargi, to wannan shi ke sa ka rasa ladan mai jarabawan da Allah ya maka. Shi ne rashin imani da mai kaddara. Yanzu nan misali wani yanzu ya zo kuma giji ga gidan shi haka, Allah ya kiyaye, ya ga gidan shi ya kama da gobara, in bai yarda da Allah ba sai ya samu waje ya zauna sai ya takumi, sai ya ce wai tukunna duk garin nan wani ke da matsala da shi ne. Idan ya gano yana da matsala da wani, musamman ma wanda yake da matsala da shi ya ce ka gani, to billahi ladhi ya gama samun matsala. Wallahi shi ne da ba ya ce zan gani, zan gani kuma na gani. Yanzu kaga bai yadda cewa Allah ne mai, wasu ba sa yarda cewa duk jarabawa da ya same su Allah ne ya jeho musu ba. Gani suke aka wani ne, wani ne ko ya jeho musu, saboda ba su yarda da Allah ba. Yanzu abu nabi Allah ce sai muka dawo masa, saboda ƙarshen jarabawan idan Allah ya maka, Allah bai barin ka aika ci gaba da rayuwa haka cikin musiba. Sai dai dama Allah ce inna mal usri yusra, ta duk rantsi yana tare da me, wato a duk rantsi akwai sauƙi da zai biyo baya. Sai Allah ya ce sai muka mayan masa da ahalinsa baki ɗaya. Malamai suka ce ahalin ma 'ya'yan da suka mutu Allah ya ce aka ce raya su Allah ya yi, suka dawo da ransu, da kwacan-kwacin su aka ƙara masa. Yanzu bayan ya warke, dukiyarsa ya dawo, komai da komai ya dawo. Yanzu me ya rage? Saura alwashin ne yi na bulala nawa. Ka san lokacin da kake cikin fushi ka ce za ka yi abu, in ka huce to abin yana damun ka kuma wajen yi shi, ko kuwa? Ai kaman kai ne zaka ce za ka mata ka bulala ɗari, shikenan bayan ka wuce kuma ka koma gida ka ta sa ma ruwan zafi ka yi wanka, sannan kuma ga wani dafaffen indomi a gefe ta maka, ka ja girkin da bana ka kuma fanka da hura ka, a'a kuma kaga ta ci wani uban kwalliya, ta sawo wato ainihin kallabin ya kalli me, ya kalli gabas. Ƙarshe sai ka daina kana nema kuma ka manta da alwashi da kai. In ka tuna kuma za ka riƙa jin nauyin ne ka zartar da wannan alwashi. Shi ma yanzu bayan duk wa'innan ni'imar da Allah ya masa ya dawo, yanzu ya tuna da kuma alwashin da yi, kuma annabin Allah ne. Yana duba ya duba ya duba ya sai ga aya Allah ce masa wa khuz bi yadika digsa, sai Allah ce fadrib bihi wala tahnas inna wajadnahu Sabira. Duba yadda Allah ya kwatanta annabi Dawud a Ayyuba, mun same shi mutum ne mai haƙurin gaske. Ni'mal abd, Allah ce madalla da irin wayannan bayi, innahu awwab, mutum ne mai yawan koma zuwa ga Allah. Allah ya ce to yanzu dai kayi alwashin zaka mata bulala ɗari. Allah ya ce kar ka sake ka karya alwashin. Wa khuz bi yadika diksan, aka ce ya ɗauki abun bugun da hannunsa. Aka ce abin da ya kamata ka yi saukin da Allah ya maka ka haɗa bulala guda 100 gaba ɗaya a waje ɗaya. Idan ka haɗa sai ka tamke kamar tsintsiya, sai ka buga ɗaya, to a matsayin ɗari ke. Shi da Allah ya ce wadrib bihi wala tahnas, buga kar ka sake ka bata ruwanka. Wannan jarabawa ce wanda idan ka duba annabawan Allah sun same shi. Kuma daga ƙarshe kaga bayan yayi imani da Allah ya bashi, kuma Allah ya dame da abinsa fiye ma da yadda ya samu mai a da. Haka nan idan kun koma irin su Annabi Yusuf alaihi salam, ya yi taso cikin yan uwansa daga hasada, daga hasada, hasada ta kai shi ga fadawa rijiya, hasada ta kai shi kuma aka sake mai, aka kashe kai shi je yayi bauta ya zama da, aka je aka sake kai shi ya shiga prison.